Yarinya kawo mangoro, yarinya kawo mangoro.
Ko da kuɗi ma
za mu sha, ko babu kuɗi ma za mu sha.
Kai Suwaiba, wannan fa?
Ƙawata ce, baba mai takalmi.
Kawarki ke kaɗai ko kawar mu ce?
Oke, ba matsala, duk yadda ka ce.
Kin san inda muka saba zuwa, site namu. Yawwa. Ɗauke ta ku tafi can ku je ku jira mu.
Yarinya kawo
mangoro.
Zahra.
Gaskiya akwai shawari, Mahmud, da nake son baka. Kana aiki yana yawa, kusan kana overworking na kanka. Abin kullum yana ban mamaki, sai kan baka hutawa ne?
To, Bello, ka manta waye mahaifinmu kenan. Ka san cewar kafin ya bar duniya sai da ya hore mu da jajircewa wajen aiki.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ya Bello. Na yini?
Masu an fito?
Eh wallahi.
Ya gajiya?
Gajiya. Ina yini ya mama?
Lafiya lau Mansur, ya gajiya? Ya gida? Lafiya dai ko?
Na zo ne in baka haƙuri bisa irin laifi da na yi ta maka da saɓanin da ya shiga tsakaninmu. Don Allah ka yi haƙuri, in Allah ya yarda haka bai sake faruwa ba.
Wannan ai nazari ne mai kyau, Mansur. Ni dama a kullum burina shine ka yi ƙoƙari ka nitsu, ka mai da hankalinka sosai, ka zo mu haɗa kai. A duniya nan ba ni da wanda ya fi ka. Idan ina faɗa da kai ko kana faɗa da ni, me ribar mu? Allah ya shirye mu baki ɗaya. Ai Allah ma muna masa laifi kuma yana gafarta mana. Wannan ba matsala ba ce. Kawai dai idan kana da wasu 'yan buƙatu wanda ba su taka kara sun karya ba, ba su kafe ba, kana iya zuwa ka sanar da ni, in Allah ya yarda kuma ba zai gagara ba. Kana iya tafiya, ba matsala.
Na bar ku lafiya.
Gaskiya na ji daɗin abin da ya faru. Wallahi yadda ya zo ya nemi yafiyar da ka yafe mishi, wallahi abin ya yi daɗi sosai wallahi. Allah saka da alkhairi.
Ai ni na fi ka jin daɗi. A duniya ba ni da wanda ya fi shi. Yanzu da ya zo, ai ina tunanin Allah yadda hanya ce wacce ya ɗauko na mu fahimci juna da shi, mu zauna lafiya, mu haɗu mu gyara gobe mu baki ɗaya.
Gaskiya ya kyau wallahi.
Allah ya shirye mu baki ɗaya.
Amin summa amin.
Da Allah gobe idan ka riga ni fita ofis, dan ina tunanin ba zan fita da wuri ba, akwai ɗan abin da zan yi a gida. Idan ka riga ni fita, a gaya wa kowa kar ya tashi da wuri, kar ya fita. Akwai zama da nake so mu ɗan yi in Allah yadda.
To, surprise kenan.
Ashe ka gane.
To amma a matsayin na right man, ba za a ban ticket ba?
In na baka ticket ai bai zama surprise ba.
Ko?
Kai ma surprise ɗin ka nake so in yi.
Ba da ba, Allah kai insha Allah za su ji. Auditor, ka yi signing file ɗin kwangilan da Hashimi na?
Eh, ƙwarai da gaske.
Ok, to bari ka na investment. Assistant manager, ba ni file nan. Wannan file namu da muka yi contract da investment, kasan manager su Musa Homi.
Eh, ƙwarai da gaske.
Na ji daɗin kwangilan nan.
Kwangilan.
Ya kamata ka duba.
Assalamu alaikum. Aiki. Sakatariya, kina lafiya? Bello.
Namiji.
Ya aka yi ne?
An isa ba?
Wallahi Allah ya nufa.
Na ba shi file namu na kwangilan da investment nan. Musa Homi. Na ce ya kamata ya yi sign a matsayin shi na auditor.
Eh, gaskiya ne.
Na don ka yi sign ka bani da na ba da assistant marketing manager ɗin so ya kamata.
Wannan gaskiya ne, ba matsala. Ina fatan ka faɗa musu saƙona na jiya.
Na gaya musu, kawai kai muke jira.
Gaskiya ne, to ai ba tare da bata lokaci ba, ya kamata ku tashi ku biyo ni ko?
Gaskiya yallaɓai, bai kamata duka mu fita mu bar ofis nan babu kowa ba. Duk da dai Bello ya sanar wa oga. Gaskiya ni ku yi haƙuri, ina nan.
Ba matsala, kai ka zauna ka jira mu. Aisha, da sun ko?
Eh, mu je, mu je Bilal.
Dawo lafiya.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Watakila wasan cewa bane yau ne ran birthday ko?
Wallahi kawai ka sani na manta. Gaskiya Mahmud, na gode sosai. Irin halinka na kirki ba kowa bane zai so ya zauna da kai, ya so ya rabu da kai.
Yanzu sai ki ɗauki abin yanka ki yanke wanda hannun ki kuma sannan ki ci da kanki da kai. Yawwa.
Amma ki yayi bane.
To dole ai.
Aisha.
Yanzu kawai ka Bilal na ba na sai da hotuna. A yau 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 da sha post ne ko ta ina kawai. Ga wani dala.
Abokina, duniyar nan ba tabbas.
To, abokina, me ke faruwa ne ka?
Kai dai bari kawai. Allah ya ce duk abin da ya same ka, ka nemi alherinsa, zai warware maka insha Allah.
Aboki, ka kulle bi kai, ka fito abu ka bi bayani me yake faruwa.
Yarinyar nan Zainab jiya ta zo wajena. Zainab kawar Rahama. Ta zo wajena take mun magana cewar kawai in haƙura da soyayyar Rahama saboda yanzu Rahama ba ta so na, hasali ma wani ta samu take soyayya da shi. Na tambaye ta ta gayan gaskiyar abin da ke faruwa, hakan ko ta ƙara nanata mun cewar tana mai bani shawari da in haƙura da soyayyar Rahama. Abun ya matuƙar ɗaga mun hankali.
Kai, aboki, ka yi hankali fa, saboda 'yan mata yanzu wallahi suna da munafurci.
Ba maganar munafurci ba ne, wannan babu munafurci a ciki. Ko ni da farko na zaci ƙarya take yi. Da na koma na zauna ne nazari sosai, sai na ga ai Zainab tana da kyakkyawan hali, bai kamata ta zo ta mu wannan ƙaryar ba. Abin da na ɗauka mataki kawai shine in kira Rahama mana tunda ai ban da shamaki tsakanina da ita. Ko da na kira ta na fuskanci wannan ƙalubalen na canjin yanayi da na samu daga gare ta. Na gaya mata ta gaya min gaskiyar me yake tafiya a tsakaninmu a yanzu. Iya abin da ta ce mun kawai na haƙura da soyayyarta dan ko ta samu wani wanda ta fi so a kaina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai kuma ka ce mata me?
Me zan ce mata? Kawai abin da na ce mata shine Allah ya sa haka shine mafi alkhairi, Allah ya haɗa kowa da rabonsa. Na katse wayata, na ajiye ta, na ci gaba da nazari.
To a gaskiya in dai haka ne, 'yan matan yanzu ba su da amana. Yanzu abokina, duk irin hidima kake cewa kayi wa Rahama, saboda ta yi sabon saboda shi da ta guje ka?
Rayuwa kenan.
To Allah sa haka shi ne da alkhairi.
Amin ya rabbi.
Amma gaskiya Rahama shi na ga.
Kin ga yana yawan kallon ki ko? Gaskiya kin kyau sosai fa.
Kai ma ka yi kyau ai. Yau ka min kyau sosai wallahi na gaya maka. Ka san idan kana son mutum ba za ka taɓa ganin muninsa.
Da Allah. Gaskiya yanzu ya sa mu soyayya.
Kuma jima nan tashi mu.
Eh, sorry, ban faɗa miki ba. Na yi waya da Bello, na ce da shi shi ne ya same ni don ya introduce miki a wajen shi. Kuma shi ma ya ce mun yana zuwa da sabon budurwarsa don ya introduce ɗinta a wajen mu.
Wow, gaskiya abin da ya mun daɗi sosai. Ka ce yau zan ga abokinka da ka daɗe kana ban labarinsa.
Na ce miki dai za mu je gida anti wata rana ko?
Yaushe za mu je? Ko za mu sa?
Very soon insha Allah.
Me zan ga dakan nan? Kuna kallon juna, kin san ta ne?
Ƙawata ce a da.
Ƙawarki a da ko ƙawarki har yanzu? Kin ga wannan bawan Allah Bello? Amini na ne tun muna yara, haka muka taso ba mu taɓa samun matsala ba. Haka kuma muke fata har mu mutu kar Allah ya samu matsala da shi. Dan me ke ba za ki haƙuri ko ya wuce ba? Abokina haka sai.
Ni ka abokin, me ke faruwa ne?
Zauna abokina.
Aboki, ni ka me yake faruwa ne ka?
Ba komai. Wannan ita ce sabuwar budurwar da kake gaya mun?
Of course. Rama, wannan shine abokina Mahmud da yake baki labari. Mahmud, wannan ce Rahama.
Zainab, wannan shine abokina Bello da nake faɗa miki. In fact, ya ma wuce aboki a wajena, ɗan uwa ne saboda tsabar shakurin kamar yadda nake baki labari.
Sannin ka da zuwa abokinmu, ko in ce ɗan uwanmu.
Sannu. Ni kan don Allah a gami me ke faruwa ne ka?
Ranar wanka ba ɓoyen cibi. Wannan ita ce Rahama da nake gaya maka mun yi nema da ita a baya, amma yanzu babu komai a tsakaninmu da ita. Ta bani uzuri mai ƙarfi, kuma na gamsu da dukkanin dalilan da ta bani. Babban abin farin cikin anan shine da Allah ya sa kai ne a sabon masoyin da ta samu. Kaga kuwa an sake dawowa gida. Kawai burina shine ka riƙe ta da amana da kuma gaskiya, kamar yadda na san ka da amana da gaskiya. Ke ma Rahama, wannan kamar yadda ya gaya miki amini na ne kuma dan uwana ne. Ki iya ƙoƙarin ki wajen ganin cewar kin jajirce kin riƙe shi da amana. Bello bai da matsala a rayuwarsa.
Gaskiya ba zai yi ba. Ba zan iya soyayya da ke ba. Rama, kin san matsayin Mahmud a wurina kuwa? Kai, kai, this is impossible.
Bello, ya haƙuri ka zauna. Ka sani cewar babu wanda zai auri matar da ba ta shi ba. Idan Allah Ubangiji ya sa Rahama matarka ce, ban isa in aure ta ba. Kamar yadda Allah ya haɗa ni da Zainab a yanzu, ina kuma burin Allah Ubangiji ya cika min burina domin ko ta zama matata. Saboda haka ina muku fatan alkhairi baki ɗaya, ina mana fatan alkhairi baki ɗaya.
Gaskiya Mahmud, kai mutumin kirki ne.
Kuma samun irinka a wannan zamani zai wuya. Ban san me zan ga mai ce Allah saka da alkhairi. Ka cika cikakken aboki kuma amini ko kuma ce ɗan uwa. Allah biya ka gidan aljanna, sannan Allah ji kai iyayenka. Amma wala da ba kai ba, da daga nan mun yi hannun riga ne.
Ba za a yaka ba. Rahama, ki saki jikinki. Bello amini na ne kuma dan uwana ne. Ina muku fata alkhairi baki ɗaya. Zainab, ki manta da duk abin da ya faru tsakanin ki da Rahama.
Wannan babu komai, ai ni tun farko ma ban ɗauke ta da gaba ba. Yanzu ba damuwa, mun zama 'yan uwa yanzu kan.
Yawwa, baka ji ba.
Eh.
Yawwa, ni ko akwai magana da nake so mu yi da kai da ta danganci yaron nan Mansur.
Ina jin ka.
Ka san jiya system ta zo ta same tana ta kuka.
To, me ya same ta?
Wai ya je gida ya ɗaga mata hankali, ya fitine ta, shi kawai yanzu ya kawo kai wuyarsa ya kai yanka, a raba gadon nan kawai a bawa kowa ma ya huta. Na ce a'a. Take ce min to ita bata sanya za ta yi da shi ba. Amma tunda ni na fi kusanci da shi a yanzu, ni ne namiji ɗan uwansa, ni ya kamata na controlling ɗinsa. To lamarin yaron nan ya jima yana kule mun kai. Na ce da ita ta kawai ta koma gida ta yi haƙuri, tunda har aka fara waɗannan maganganun yaron nan ya fara zuwa da haka. Ya kamata kawai a ɗauki wannan matakin kowa ya huta. Ta koma gida, zan contacting ɗin duk uncles ɗinmu da suke da alhakin shigowa hurumin mahaifinmu kafin ya bar duniya. Waɗanda suke da alhakin za su iya raba mana wannan gado, kawai su zo su ba kowa ya huta. Amma me ka gani?
Daidai kenan. Na ji daɗi haka. Ka san me zai faru? Kai ma a matsayinka na babba da shi, idan an raba gado ɗin ka huta gaba ki ɗaya.
Wannan gaskiya ne. Ka san kuwa yaron nan da ya wasa time da ya riƙe sanda ya zo ya tare ni, wai in ban fita harkarsa ba, wallahi duk abin da ya faru ne na ja ma kaina. Kaga ku tun da yaron nan ya fara min wannan barazanar ni kaina, mafi a'ala shine in kwaɓe dukkanin wata mu'amala tsakanina da shi in jaye in huta.
Abokina, zan maimaita, kai babba ne, ka daɗa haƙuri, ka yi haƙuri da shi, ka yi haƙuri, saboda wallahi komai na duniya mai wucewa ne, sannan ka sani cewa Mansur ɗan uwanka ne, hannunka ba zai ruɓe ka yanke kayar ba.
Akan Mansur ɗin?
Hakuri za ka yi aboki. Ka yi haƙuri, kai dai mu je kar mai latti, ƙasa na jiran mu.
Gaskiya ne. Ba da
Kai, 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 kai. Lalle wannan labarin da ka bani akwai abin tausayawa kuma akwai abin dubawa a ciki. Ka ce Mansur da Mahmud uwa ɗaya uba ɗaya suke?
Yes, sir.
Ba komai, za ka iya tafiya. In muna da buƙatar wani abu za mu sake neman ka.
Ba matsala ranka daɗe. Duk lokacin da kuke buƙatar gani na, kira na waya kawai gani.
Mun gode da irin haɗin kai da kuke ba mu. Mansur, ina son ka gaya min gaskiya, me yasa ka kashe ɗan uwanka Mahmud?
Kisa? Ban gane me kake nufi ba.
Tambaya ake maka, ka gaya mana gaskiya me yasa ka kashe ɗan uwanka.
Ina nufin kisan da ka yi wa ɗan uwanka Mahmud.
Ni ba ni na kashe shi ba. Haba. Ya za a yi muna uwa ɗaya uba ɗaya sannan kuma a ce ni na kashe shi? Wallahi ba ni na kashe shi ba.
Mansur, ba na son ka sha wahala, shi yasa na kawo ka nan don na yi maka tambaya a cikin natsuwa.
Ni fa ranka daɗe ban san komai ba, ba ni da masaniya akan wannan abu ɗin. Shine maganan gaskiya kawai.
Oga, ka ba mu shi kawai zai yi maka bayanin tambayan da kake mishi.
Amma sau biyu kana yi masa barazanar ɗaukar mummunar mataki a kan shi saboda gonakinku na gado don ya sa maka ido a kai. Shi yasa kake jin haushin shi ka kashe shi.
Ya kake faɗa haka ne, ofisa? Eh, Me yasa kake faɗan haka ne? Ni na san ina yawan samun damuwa da shi, amma wallahi wallahi ban san me da wanda zan ji ne. Ba ni na kashe shi ba wallahi.
Mansur, ka daina taurin kai, ka gaya mana kai da su waye kuka kashe shi, saboda wannan aikin ba na mutum ɗaya ba ne. In ka ki faɗan gaskiya, ba mu da wani zaɓi, sai dai mu maka tambaya ta hanyar da ba za ka ji daɗin shi ba.
Wallahi zan ji ne.
Yarinya kawo mangoro, yarinya kawo mangoro.
Ko da kuɗi ma.
Za mu sha, ko babu kuɗi ma za mu sha.
Kai Suwaiba, wannan fa?
Ƙawata ce, baba mai takalmi.
Kawarki ke kaɗai ko kawar mu she?
Oke, ba matsala, duk yadda ka ce.
Kin san inda muka saba zuwa site namu. Yawwa. Ɗauke ta ku tafi can ku je ku jira mu.
Yarinya kawo
mangoro.
Zahra,